Masu saurari, Awwal Ahmad Janyau ke maku sallama. Kuma a cikin shirin namu na hantsi za ku ji cewar barazanar yaƙi na ci gaba da ƙaruwa a Gabas ta Tsakiya yayin da manyan ƙasashen Turai suka buƙaci a dawo teburin tattauna batun tsagaita wuta a Gaza. An yi umarni ga dubban mutane da ke kusa da birnin Athens na Girka da su fice zuwa wasu yankuna saboda mummunar gobarar daji. Hukumar ƙwadago ta duniya ta ce yawan matasa mara aikin yi na ci gaba da ƙaruwa a duniya. A Najeriya, hukumar yaƙi da rashawa ta jihar Kano ta ce ta zargi wasu jami'an gwamnati da yin sama da faɗi da biliyoyin naira na jihar.
Kuɗin da suka ɓata naira miliyan 57,000. Abinda binciken mu ya tabbatar, kashiyoyi na local government 44 na jihar Kano an saka musu naira miliyan 18,000, wanda a cikin account ɗinsu personal ake sawa.
To madalla, muna kuma ɗauke da labarin wasanni, amma duk kafin nan sai na fara da labaran duniya. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce sakataren tsaron ƙasar Lloyd Austin ya ba da umarnin aika wani jirgin ruwa na yaƙi zuwa Gabas ta Tsakiya, tare da bayar da umarni ga jirgin ruwa mai ɗauke da jirage masu kai hari ta sama da ake kira USS Abraham Lincoln da su nufi yankin.
The military reinforcements signal U.S. determination to help defend Israel.
Wakilar BBC ta ce matakin na ƙarfafa soja ya nuna aniyar Amurka na taimakawa Isra'ila daga duk wani harin Iran. Ana fargabar barkewar yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya tun bayan kisan da Isra'ila ta yi wa wani babban kwamandan Hezbollah da kuma kisan shugaban Hamas Ismail Haniyeh a Tehran, wanda Hamas ta ɗora alhakin kisan ga Isra'ila. Shugabannin Faransa da Jamus da kuma Burtaniya sun fitar da wata sanarwa ta haɗin gwiwa da ke kiran gaggauta dawo da wato teburin tattauna batun tsagaita wuta a Gaza. Sun ce dole a kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a yanzu kuma a saki dukkanin waɗanda Hamas ke tsare da su. Shugabannin sun bayyana matuƙar damuwa kan ƙaruwar tashin hankali a yankin, inda suka yi kira ga Iran da ƙawayenta su guji kai harare. Iran ta sha alwashin hukunta Isra'ila kan kisan shugaban Hamas Ismail Haniyeh a cikin ƙasarta. Isra'ila dai bata ce komi ba har yanzu game da kisan. Hukumomin Rasha na kwashe mutane a yankin Belgorod da ke makwabtaka da Kursk, inda dakarun Ukraine suka kaddamar da wani farmaki kusan mako guda da ya gabata. Gwamnan Belgorod ya ce ana kwashe mutane ne saboda ayyukan dakarun Ukraine akan iyaka. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta kakkaɓo wasu jirage mara matuƙa guda biyar na Ukraine a yankin, da kuma wasu guda 11 da suka nufi yankin Kursk. To kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. An umarci dubban mutane da ke garuruwa da ƙauyukan da ke wajen Athens, babban birnin ƙasar Girka, da su fice zuwa wasu yankuna sakamakon gobarar daji da ke ci gaba da ruruwa a yankin. A ranar Asabar ne aka fara samun gobarar dajin wadda ke ƙara ruruwa saboda iska da yanayin zafi da ake ciki.
Είναι ότι όλη η περιοχή που κάηκε εδώ πέρα, Καπαδρίτη.
Wani mutumin yankin kenan ke cewa dukkanin wuraren da ke ci da wuta gonaki ne na noman zaitun. Ana dai ci gaba da ƙoƙarin kashe gobarar dajin, inda aka yi hasashen za a shafe tsawon mako ɗaya kafin samun sauƙinta. An fuskanci yanayin zafi a Girka tsananin watan wato tsakanin watan Yuni zuwa Yuli da ba a taɓa gani ba tun soma wato tattara alƙaluman yanayin zafin a 1960. Wani sabon rahoto da ƙungiyar ƙwadago ta duniya ta fitar ya nuna ƙaruwar rashin aikin yi ga matasa a duniya, wadda ta ce ba a taɓa gani ba, wato ba a taɓa ganinsa ba tsawon shekaru 15. Sai dai a cewar rahoton ba duka yankunan duniya ba ne suka farfaɗo daga tasirin annobar corona. Ƙungiyar ta ILO ta ce matasa marasa aikin yi a ƙasashen Laraba da Gabas ta Tsakiya da kudu maso gabashin Asiya da kuma yankin Pacific, adadin ya zarta na shekarar 2019. Rahoton ya kuma yi gargaɗi cewa mata sun fi yawa fiye da maza marasa aikin yi ko kuma rashin ilimi. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu fara da ga Venezuela, inda jagorar adawar ƙasar Maria Corina Machado ta yi kira da a gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar da ma duniya baki ɗaya. Wato.
Da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, da fatan za a ci gaba da kasancewa da BBC Hausa. To jagorar 'yan adawa a ƙasar Venezuela, Maria Corina Machado, ta kira da a gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar da ma duniya baki ɗaya a ranar Asabar mai zuwa domin nuna goyon baya wato domin nuna goyon baya ga wato domin nuna goyon baya ga nasarar da 'yan hamayya suka ikirarin sun samu a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar makonni 2 da suka gabata. Ga rahoton wato ga rahoton. Abu ne mai matuƙar muhimmanci ga 'yan adawar Venezuela su ci gaba da gwagwarmayar soke sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a idanun jama'a. Suna dai samun goyon bayan ƙasashe da dama da ke yankin waɗanda suka haɗa da Amurka. Gwamnatin shugaba Biden na ƙoƙarin warware rikicin ta hanyar amfani da diplomasiya wanda ya sanadin mutuwar mutane da dama tare da kamen da aka yi wa 'yan hamayya masu fafutuka fiye da 1,000. Sai dai jagorar 'yan hamayya a ƙasar Maria Corina Machado a jawabin da ta yi a shafukan sada zumunta ta ce ya zama dole jama'a su cire Mr. Maduro daga karagar mulki.
Por eso, este sábado 17
Ta ce shi yasa a wannan rana ta Asabar 17 ga watan Agusta za mu fita kan titunan Venezuela da ma na duniya a duk inda akwai ɗan Venezuela. Za mu kasance a wannan wuri tare, kada ku karaya. Akwai bambanci a wannan karan. Ya kamata mu yi shewa domin duniya ta goyi bayan nasarar mu, su amince da gaskiya da mulkin jama'a. Jaridar Wall Street ta ce Amurka ta yi tayin ɗage tuhume-tuhumen da ake yi wa Mr. Maduro da wasu manyan jami'an gwamnatinsa na safarar miyagun ƙwayoyi domin a samu mika mulki cikin lumana kafin wa'adinsa na yanzu ya zo ƙarshe a watan Janairu. Shugabanni masu ra'ayin sauyi da ke yankin da suka fito daga Brazil da Mexico da Colombia sun yi kira ga Mr. Maduro da ya wallafa cikakken bayani game da zaɓen shugaban ƙasar da aka yi idan yana son su amince da shi a matsayin wanda ya nasara. 'Yan hamayya da masu sa ido akan zaɓe masu zaman kansu sun ce ɗan takarar hamayya Edmundo Gonzalez ne ya nasara a zaɓen. To idan muka je Najeriya, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta ce ta bankaɗo yadda wasu jami'an gwamnatin jihar suka yi amfani da mukamansu wajen ɓarnatar da kusan naira biliyan 18. Shugaban hukumar Muhuyi Magaji wato Rimin Gado wato shine bayyana hakan yayin wani taron bita da hukumar ta jagoranta ga daraktocin hukumar kula da ma'aikatan jihar da na ƙananan hukumomi 44 na Kanan. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
Abin da muka faɗa musu, wanda wasu daga cikinsu a gurin ba na kawo misalai da su cewar su sun san sun zo gabanmu kuma sun ansa mana an saci kuɗaɗen gwamnati kuma ta hannunsu, domin su ne mafiya yawa suke sa hannu a kan takardu ko na kuɗi ko na banki ko na wani makamancin haka.
Gwamnatin ku kenan kake nufi?
Ai gwamnati ba ta tsinkewa, amma dai maganar da muke yi, binciken da aka yi, an yi bincike ne daga 2020 zuwa 2023, kuma kuɗin da suka ɓata naira miliyan 57,000 ne, 57 billion. Daga ciki na ce abin da binciken mu ya tabbatar, kashiyoyi na local government 44 na jihar Kano a wannan shekarar an saka musu naira miliyan 18,000, wanda a cikin account ɗinsu personal ake sawa. Su kuma sun gaya mana gurin da suka je suka canja daloli ko kuma suka je suka canja naira. Wasu na shiga kasuwa, sun gamu da list ɗin akalla wajen 'yan kasuwa guda bakwai waɗanda aka rinka ɗauko kuɗi a gurin su, za a tura musu kuɗin su. Yana Allah sun sani, yana Allah ba sani ba, amma ba mu so mu dama ruwan ba, tunda duk abubuwan da muka samu mun samu, tunda already mun riga mun kai shi kotu. A cikin wannan kes ɗin za mu gabatar da shaidu 143, domin lauyoyin da za su yi kes ɗin Su a fahimtar su ma bai kamata a kai waɗannan mutanen ba. Amma mu abin da muke so, kana da maganar ƙarin kuma 44, dole sai ka je ka tabbatar wa da kotu, ka gamsar da kotu. Kuma case ne clear court case a Khalifa, dama kuɗi kake bi daga account ɗin gwamnati zuwa account ɗin wane kaza zuwa account ɗin wane kaza, daga kaza wane kaza ya ba da kuɗi cash, ko kuma an je banki kaza an ɗauko kuɗi cash, daga nan kuma an kai shi.
To kamar akwai wanda kuke tunanin gurfanarwa a cikin waɗanda su jami'an gwamnatin da kuke cewa kun gano da cewa hannun nasu?
A to ai shine abin da muka gurfanar din, an gurfanar da mutum huɗu. Cajin ya fito saboda wannan zanga-zanga da aka samu, amma cajin ya fito satin nan da ya gabata. Kuma ina so gaya maka wani abu da za ka gane, wannan kuɗin mun gano me ake da su.
Me kuka gano cewa an yi da su?
Misali, akwai gidajen mai da aka saya, akwai hotel da aka yi, akwai wani hotel da aka yi a nan Abuja, akwai service apartment da aka yi a nan Kano, sannan akwai kaddarori da muka yi tracing daga nan har ƙasar Dubai. Mun yi bincike mai ƙarfi kuma an gano hujjoji, kuma mun ɗauki mataki, kuma muna jiran kotu yanzu ta ba da umarnin abin da ya kamata a yi next kafin ma a zo ga magana arraignment.
To kamar wani matakai kuke ɗauka cewa yanzu tunda gwamnatin ku ce take mulki a Kano wajen ganin irin waɗannan badakala bata ci gaba ba?
Me yasa muka kashe kuɗi muka tara daraktoci mutum 500, muka zauna da su a guri, muka gaya musu cewa muka ba su duk dokokin da muke da su, dokar anti-corruption mun ba su ita, mun ba su dokar financial management law, mun ba su dokar public procurement law, mun ba su duk dokokin nan. Saboda haka wannan kana nufin ba shine mataki ko anya na farko da ya kamata mu ɗauka ba, kamar yadda aka ce rigakafi ya fi magani.
Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano kenan, Muhyi Magaji Rimin Gado. To hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya wato NDLEA ta ce ta gano hodar Iblis da ta wato darajar ta kai biliyoyin naira a wani samame da ta kai a faɗin ƙasar. Aikin da ya kai ga kama ƙarin wasu miyagun ƙwayoyi da hodar Iblis da aka ɓoye a cikin kayayyaki da suka haɗa da manyan motoci da tufafin gargajiya na ƙasar Ghana daga Birtaniya da kuma Amurka. Ga rahoton Umar Shehu Elleman daga Lagos.
Yanzu haka dai mutanen da aka kama da zargin safarar hodar Iblis ɗin na ci gaba da yi wa hukumar ƙarin bayani. Cikin sanarwar da daraktan hulɗar jama'a Femi Babafemi ya yi, ya ce an kama hodar Iblis ɗin mai nauyin kilogiram 10.49 da ake shirin safarar ta zuwa Birtaniya ta hannun wani kamfanin jigilar kayayyaki a Lagos a ranar Litinin 5 ga watan Agustar bana. Kuma an sake bankaɗo wata hodar mai nauyin kilogiram 12.8 kan hanyar ta zuwa Amurka bayan samame da karnuka da aka baiwa horo na musamman suka yi. An gano hodar Iblis ɗin ta biliyoyin naira da aka ɓoye a cikin manyan motocin dakon kaya da kuma atamfofin ƙasar Ghana da ake kira kente. Akwai kuma hodar Iblis mai nauyin gram 517 da allurar pentazocine da allurar promethazine da ake shirin haurawa da su zuwa ƙasashen Burtaniya da Amurka. Akwai kuma tarin ganyen wiwi da aka gano a ranar 9 ga watan Agusta a tashar jiragen ruwa ta Tin Can Island da ke Lagos. Sun kama wasu buhunan tabar loud guda 532, wani nau'in ganyen wiwi mai nauyin kilogiram 265.2 a cikin wata bus irin Toyota Sienna daga cikin motocin guda uku da suka fito daga Canada. A wani kamfani da ke a Lagos, jami'an NDLEA sun kama fakiti 21 na tabar loud, nau'in tabar wiwi mai nauyin kilogiram 10 da ta fito daga ƙasar Amurka wanda aka yi nufin kaiwa Abuja. 7 ga watan Agusta sun kama wani ɗan ƙungiyar masu safarar hodar Iblis a Alafiya Wureli a Lagos. 9 ga watan Agusta ne jami'an NDLEA suka lalata ganyen wiwi mai nauyin kilogiram 1,230 sama da hekta 3 a dajin Ikeje a ƙauyen Idimogo a jihar Kogi, yayin da mai gonar dubunsa ta cika. Hukumar da rassanta a faɗin ƙasar da na ci gaba da yaƙi da mugan ƙwayoyi kan illolin tu'ammali da safara da miyagun ƙwayoyi. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Ta yanzu agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kwata a Lagos da ke jihar wato da ke Najeriya da kuma Niger, sai kuma wato ƙarfe 7 kenan saura kwata agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC.
Nan gaba a cikin shirin muna tafe da labaran wasanni. To mutanen da yaƙin Sudan ya raba da gidajensu na ci gaba da karuwa, waɗanda ke ci gaba da kwarara zuwa gabashin Chadi domin tsira da rai. Rashin matsuguni mai kyau da rashin ilimi da aikin yi shi ke zaburar da wasu 'yan gudun hijirar barin sansanoninsu zuwa wasu wurare don samun rayuwa mai inganci. Wakilan BBC Paul Inje da Michael Mabundo sun ziyarci wani sansanin 'yan gudun hijira da ke da yawan mutane kusan 42. Sun kuma yi magana da wasu 'yan gudun hijirar da ke shirin yin balaguro zuwa Turai ta hamadar Sahara, inda ake fatauci tare da satar 'yanci rani ko ma kashe su. Ga fasarar rahoton su.
Yankin Fashana da ke yankin gabashin Chadi ya kasance gida ga 'yan Sudan da yaƙi ya raba su da matsugunansu, wanda kuma yanzu suke zaman hijira a can. A nan ne wakilan BBC suka ce sun haɗu da Mariam Hussein, ita da ɗanta Ahmed da shekarunsa ba su fi 20 ba, da ke zaune a ƙaramin tentinsu da suka yi masa shinge da ciyawa. A kowace rana a sansanin gudun hijirar, rayuwar Maryam na cike da damuwa na rashin sanin halin da babban ɗanta Muhammad ke ciki. Ya sayar da rayuwarsa shekaru 7 da suka gabata don ƙetarawa zuwa Turai a ƙafa ta cikin Sahara, wanda ta sanadiyar haka aka yi garkuwa da shi a Libya. Ta nuna wakilan BBC hoton Muhammad a wayarta. Yana tsaye a wani waje mai ciyayi, sanye da shuɗiyar riga da baƙin wando. Hawaye na zuba a idonta yayin da ta bayyana lokaci na ƙarshe da ta yi magana da shi.
Ya sanar da ni cewa yana da matuƙar muhimmanci ya tafi cirani, domin idan ba haka ba, babu wani abu da zai iya yi. Shi ne abu na ƙarshe da ya shaida min. Ina tausaya wa ɗana halin da ya tsinci kansa a ciki, domin tun sanda na daina ji daga gare shi, ba na iya ci ko shan komai.
Hukumar da ke kula da hijira ta duniya ta ce 'yanci rani da ke bin haramtacciyar hanya 161 ne ke mutuwa a yunƙurinsu na tsallaka Sahara mai cike da haɗari a 2013 kaɗai. Sai dai hakan bai sare gwiwar Siddiq, ɗan gudun hijira mai shekaru 28 ba, wanda kuma ya yi rashin nasara har sau uku a yunƙurinsa na shiga Turai ta barauniyar hanya. Yanzu ma ya ce yana ci gaba da shirye-shirye na sake gwada tsallakewar zuwa Turai.
Ina ci gaba da shirye-shirye kuma ba za mu daina ba, saboda ba za mu iya ci gaba da rayuwa a haka ba. Ana cikin mawuyacin hali a nan, babu wata mafita sai dai a tafi zuwa can.
A tsakanin shekara ta 2017 da ta 2019, hukumar ke kula da hijira ta duniya ta shige wa mutum kusan 2,000 daga Chad gaba domin zuwa Faransa.
Make sure that if you want to stay in Chad, that there is a local integration.
A ƙarƙashin wata bishiya a sansanin, ɗaya daga cikin jami'an hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da kare haƙƙin ɗan adam a Fashana, Yunhu, na wayar da kan 'yan gudun hijira kan hanyoyin da suka kamata su bi zuwa Turai maimakon haramtacciyar hanya, tare da sanar da su irin damarmakin da suke da su idan suka bi hanyar da ta kamata don zuwa can.
Here we have, for instance, a resettlement program.
Misali, a nan muna da shiri na sake tsugunar da 'yan gudun hijira. Muna komawa da wasu shirye-shirye na samar da visa ta jin ƙai.
Muhammad ke ciki. Ya sayar da rayuwarsa shekaru 7 da suka gabata don ƙetarawa zuwa Turai a ƙafa ta cikin Sahara, wanda ta sanadiyar haka aka yi garkuwa da shi a Libya. Ta nuna wakilan BBC hoton Muhammad a wayarta. Yana tsaye a wani waje mai ciyayi, sanye da shuɗiyar riga da baƙin wando. Hawaye na zuba a idonta yayin da ta bayyana lokaci na ƙarshe da ta yi magana da shi.
Ya sanar da ni cewa yana da matuƙar muhimmanci ya tafi cirani, domin idan ba haka ba, babu wani abu da zai iya yi. Shi ne abu na ƙarshe da ya shaida min. Ina tausaya wa ɗana halin da ya tsinci kansa a ciki, domin tun sanda na daina ji daga gare shi, ba na iya ci ko shan komai.
Hukumar.
Hukumar da ke kula da hijira ta duniya ta ce 'yan cirani da ke bin haramtacciyar hanya 161 ne ke mutuwa a yunƙurinsu na tsallaka Sahara mai cike da haɗari a 2013 kaɗai. Sai dai hakan bai sare gwiwar Siddiq, ɗan gudun hijira mai shekaru 28 ba, wanda kuma ya yi rashin nasara har sau uku a yunƙurinsa na shiga Turai ta barauniyar hanya. Yanzu ma ya ce yana ci gaba da shirye-shirye na sake gwada tsallakewar zuwa Turai.
Ina ci gaba da shirye-shirye kuma ba za mu daina ba, saboda ba za mu iya ci gaba da rayuwa a haka ba. Ana cikin mawuyacin hali a nan, babu wata mafita sai dai a tafi zuwa can.
A tsakanin shekara ta 2017 da ta 2019, hukumar da ke kula da hijira ta duniya ta shige wa mutum kusan 2,000 daga Chadi gaba domin zuwa Faransa.
Make sure that if you want to stay in Chad, that there's a local integration.
A ƙarƙashin wata bishiya a sansanin, ɗaya daga cikin jami'an hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da kare haƙƙin ɗan adam a Fashana, Yungho, na wayar da kan 'yan gudun hijira kan hanyoyin da suka kamata su bi zuwa Turai maimakon haramtacciyar hanya, tare da sanar da su irin damarmakin da suke da su idan suka bi hanyar da ta kamata don zuwa can.
Here we have, for instance, some resettlement program.
Misali, a nan muna da shiri na sake tsugunar da 'yan gudun hijira. Muna komawa da wasu shirye-shirye na samar da visa ta jin kai da sada iyalai da suka ɓace wa juna da tallafin karatu ga waɗanda suke da burin ci gaba da karatunsu na jami'a a ƙasashen waje.
Sai dai ta ce sakamakon ƙarancin kayan aiki, abu mai mahimmanci shine tallafawa yadda za a sauya rayuwar 'yan Sudan sama da su 500,000 da ke zaune a sansanin 'yan gudun hijirar a Chadi. Sai dai hakan ya bar Ahmad da abokansa da rashin ƙwarin gwiwa.
Dala Toma Dala a gaida Khalifa Shehu Dokaji da fasarar rahoton Paul Inje da Michael Mavondo. Da yanzu kuma ga Abdu Halilu ɗauke da labarin kasuwanci da tattalin arziki.
Wata ƙididdiga da aka gudanar ta sanar da cewa ƙasar Mali ta kasance ƙasar da ke kan gaba inda aka fi haƙar zinariya ta hanyar gargajiya kuma ba bisa kan ƙa'ida ba a nahiyar Afirka. Ana haƙar tan 55,000 duk shekara na zinare ba bisa kan ƙa'ida ba. Sai dai kuma ƙasar Algeria ta kasance ƙasa mafi yawan zinare a ƙarƙashin ƙasa a nahiyar ta Afirka, inda take da katifin zinare tan 173.56, sai ƙasar Libya na bi mata da tan 146.65, sai kana ƙasa ta uku ƙasar Masar da tan 125.97. A Najeriya, mata masu sana'ar sarrafa man kaɗe zuwa sana'uɗukan mai na yaba yadda sana'ar tasu ke biya musu bukatu na yau da kullum. Malama Aishatu Mamar Abba da ke unguwar Dawaki a garin Suleja na jihar Neja a tare ta Najeriya na ɗaya daga cikin irin waɗannan mata.
Sana'a na man kaɗai da sabulu muna so ta 30,000, mu kuma mu siya 35, 37. Ko wanda muke yi, za mu sa chemical, za mu sa vaseline, za mu sa kendir, za mu sa vitamin E. Mun yi shi sai mu sa kala a sai da shi 1000. In na bucket guda za a samu 70,000 na 35 ɗin. Ina biya ma yara na makaranta, yara uku ne. Ga wannan sana'a da nake yi ina kuma biya ma kaina haya. Shekara na 6 kenan da na bar kankare. Da na yi kankare shekara 13. Da na ga girma ya fara kama ni sai na bar wannan kankare sai na kama wannan sana'a.
A jamhuriyar Nijar, biliyon ko kuma miliyar 1,419,000,000 ne na dalar sefa aka samar a wannan lokaci. Daga ciki kuma miliyar ko biliyon 786 na sefar an samo su ne daga cikin gida. Wannan kuma a game da tsarin hukumomin ƙasar na tabbatar da tsabtace tafiya wajen samar da kuɗi cikin aljihun gwamnati. Firaministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine shine sanar da haka kamar yadda jaridun ƙasar suka rawaito.
Ta gaida Abdu Halilu da labarin kasuwanci, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Jama'a barkamu da hantsi, barkamu da shiga cikin shirin. Chelsea ta kammala sayan dan wasan Wolverhampton Pedro Neto mai shekara 24, ya saka hannu kan kwantaragin kaka 7 da ƙungiyar Stamford Bridge zuwa ƙarshen 2031. Neto ya koma Wolverhampton daga Lazio a 2019 wanda ya ci mata ƙwallo 14 wasa 135. Ka yanzu Chelsea ta kashe sama da fan miliyan 185 wajen sayan 'yan ƙwallo kan fara kakar bana, wato kwatankwacin sama da naira biliyan 300 kenan. Cikin su har da Kenan Dewsbury-Hall da Renato Veiga da Omari Kellyman da Filip Jorgensen.
Da Tosin Adarabioyo. Sauran sun hada da Aaron Anselmino da Salevili da Estevao Willian da kuma Maguhi. Haka kuma Chelsea na fatan sayan dan wasa Atletico Madrid Samu Omorodion da mai tsaron ragaggen Mai Fendes a kwanaki masu zuwa. Tsohon dan wasan Arsenal da Manchester United Alexis Sanchez ya sake koma Udinese bayan shekara 18 rabansa da ƙungiyar. Kwantaragin dan wasan mai shekara 35 ce ta kare a Inter Milan a ƙarshen watan Yuni. Sanchez, wanda ya taka leda Udinese tsakanin 2006 zuwa 2011, ya saka hannu kan kunshin yarjejeniyar kaka biyu. Ya ci ƙwallo 80 a wasa 166 a Arsenal bayan da ya koma Emirates daga Barcelona 2014, amma guda huɗu ya zira a raga a karawa 45 a United a 2018. A ƙarshen mako aka buɗe labulen da za a fara kakar ta mola ta Ingila ta bana, inda aka kara Community Shield kuma Manchester City ta lashe shi bayan doki Manchester United a bugun penalty a Wembley bayan da suka tashi kunnen doki 1-1.
To, suna Yusuf Dadumo Kabuga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa Tottenham. Wannan abun kunya ne wa Manchester United ƙwarai da gaske. In ka kula za ka ga kar wasa uku kenan a jere Manchester City ba sa ɗaukan wannan gasa. Wai yan romo romo ma irin su Arsenal suka iya doke Manchester City ta fito wannan gasa. Irin su Liverpool kar ka manta, irin su ma common wai common ma wai Manchester wannan Leicester City sun iya doke Manchester City su tafi da wannan gasa. Sai gashi an zo an muku kwashe-kwashe, an zuba muku yara wanda ku taɓa gani ma shi kun kasa yin abun a zo a gani. Ba na tunanin Manchester United za su yi abin kirki a kakar wasa ta bana. Sannan shi wannan kofi kuma ka kula wannan season 5 zuwa 6 kenan a jere duk wanda ya ɗauki wannan gasa ba iya ɗaukan Premier League. Saboda haka ni na shirya tsaf gasar Premier, ina ganin zan iya ɗauka. Saboda haka ni ba na tunanin akwai wata gasa a kakar wasa ta bana da shakka shiga ta kowace iriya ce. Premier League ina sa rai kofin Europa, sannan sai kofin FA da kuma kofin Carabao. Zan iya ɗaukan kofuna guda uku wannan kakar wasa.
Yusuf Dadin Oka buga kenan mai goyon bayan Tottenham fararen balbelu. Karo na bakwai da City ta lashe Community Shield kyauta ta 18 da Pep Guardiola ya ɗauka tun daga 2016-17. Ciki da Premier League shida da FA Cup biyu da League Cup huɗu da Champions League da UEFA Super Cup da FIFA Club World Cup, yanzu ya ɗauki Community Shield na uku.
Abdulaziz Tela kasuwar shekara mai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Gaskiya Manchester City sun daɗe suna yi wa manya-manyan kululluka da suke Ingila barna. Gaskiya ya kamata a ce wannan karan da mu farga, ban cire kaina ba, mu farga. Gaskiya ya kamata a ce mun taka wa Guardiola burki wajen ɗebe kofuna da yake yawan yi a Ingila. Ka duba shekararsa ɗaya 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 har shekara 4 a jere yana ɗaukan Premier, ba kuma ƙananan kofuna su ma baya saurara musu, ɗebe su yake. To gaskiya ya kamata a ce wannan kakar mun yi huɓɓasa, ko da yake da ni ina kan huɓɓasa ta saboda ina sayan 'yan wasan da ya kamata in siya, kuma ina da hope da ki kofi kowane iri ne insha Allah.
Abdulaziz Tela kenan mai goyon bayan Tottenham fararen balbelu. Sabon kocin Kano Pillars Usman Abdullah ya kama aiki don ganin ƙungiyar ta taka rawar gani a gasar Premier League ta Najeriya ta bana. A makon jiya mahukuntan ƙungiyar da ake kira sai masu gida ta gabatar da kociyan bayan da ta ɗauke shi kan yarjejeniyar kaka biyu da cewar za a iya tsawaita masa wata 12 don har ya taka rawar gani. Pillars mai kofi huɗu na babbar gasar ta mola ta Najeriya na fama da kakanikayi wadda rabanta da wani babban kofi tun Federation Cup a 2019. Na tambayi Abdallah, wanda ya lashe kofin Premier a yayin ba da horar da Wikki da Katsina United, ko mai ba sha'awar karɓar aikin horar da Pillars.
Mamma, ai lokaci ya yi a ce mun ba da gudunmawa yanzu a Pillars saboda irin halin da club ɗin yake ciki. So mun zauna mun yi nazari, ya kamata muna da ƙwararrun masu horaswa da 'yan wasa da zan ce masu gudanar da abin nan ɗin ƙungiyar. To shi yasa muka yi deciding mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ga yadda za mu ciyar da wannan ƙungiyar gaba, saboda tana buƙatar mu, mu ma muna buƙatar ta, saboda ita ce abin alfaharin mu a nan Kano. Kuma a wannan hali da suke ciki ya zama wajibi mu dawo mu taimaka mata. Na matuƙar farin ciki hadda suke da confidence a kaina cewa ni ma zan iya ba da gudunmawa, kuma abin alfahari ne a ce yau gashi ni ma na zo na ba da iya nawa gudunmawar.
Usman Abdallah kenan, sabon kocin Kano Pillars.
Amurka ce ta ɗaya gasar Olympic a birnin Paris da aka kammala a jiya mai lambar yabo ta zinari 40. China ce ta biyu ita ma da lambar zinari 40. Sai dai Amurka tana da azurfa 44, China ko da 27, sannan Amurkan ta lashe tagulla 42, ita kuwa China da 27. Jimilla Amurka ta ɗauki lambar yabo 126, ita kuwa China da 91. Kuma birnin Los Angeles ɗin Amurka ne zai karɓa guncin fafata 2028. To sai dai tawagar Najeriya ta kasa lashe lambar yabo ko da ɗaya a Olympic a bana wadda ta shiga wasa 12. Ta maimaita rashin kwazon da ta yi a gasar da aka gudana a birnin Helsinki da Melbourne da Rome da Mexico da Moscow da kuma Seoul. To sai dai wata 'yan Najeriya mai wakiltar Jamus Yemisi Ogunleye ta lashe lambar yabo ta zinari a jifan dalma. Banna karkare da sakamakon damben gargajiya da aka dambata a jiya gidan wasa da ke Ado Bayero Square a Kano, Najeriya. An tayi canzar tsakanin Bagon Ramadan da Adamu Bagon Dage. Sai wasannin da aka yi kashe-kashe inda Bagon Gambe doke Bagon yayin Tarasa, autan na Aisha ya bige autan Dan Bunza da wanda shagon Audun Tunga dugu-dugu ya kashe Bagon Alin Tarara. Kai ga yan dambe rauni targaɗe karaya, Allah ya kare.
Ta da gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni, yanzu kuma ga wata sanarwa. Shin kin aike da labarin ki na gasar hikaya ta BBC Hausa ta bana? Idan baki ba, to ki hanzarta yin hakan domin a ranar 24 ga watan nan na Agusta ne za a rufe gasar. Domin samun cikakken bayani kan yadda zaki aike da labarin naki, zaki iya garzayawa shafinmu na bbchausa.com. Da fatan ba za ku bari a baku labari ba. To madalla, da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. A madadin Ahmed Wakili da ya haɗa min sauti, ni Raliya Zubairu nake muku fatan alheri daga sashen Hausa na BBC.